Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya ka aikata aikin alkhairi, ka yi sharing na wannan bidiyon, sannan ka yi following, sannan kuma ka yi liking. Wato zan faɗi abin da zai ƙare ka kuma ya ƙari al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi bayani ne wato game da yadda za ku haɗa shayin gyaɗa da kuma wato kanamfari. Wanda hakan zai magance wato cututtuka ƙwaya biyar, ko kuma idan baka da cutar nan ko baki da cutar nan, za ku iya amfani da shi wajen yin rigakafi. Wa'yannan cututtuka wanda yake magancewa, wato ya shafi wato hawan jini, sannan ya shafi wato sanyi, sannan ya shafi wato cutan basir, sannan ya shafi wato malaria da kuma typhoid. ‘Yan uwa musulmai, wannan magani ingantacce ne. Idan waninka yana da shi ko kuma waninki tana da shi, ku yi ƙoƙari ku ba su shawara su je su haɗa, ko kuma in kuna da shi ku yi ƙoƙari ku haɗa. Insha Allahu za a samu nasara, a samu dacewa. Bari in muku bayani game da yadda za ku je wato ku haɗa wannan shayin kanamfari da kuma wato gyaɗa. Za ku nemo gyaɗa ɗanya, ake buƙatar gyaɗan, za ku ɓaɓɓare ta. Idan kuma na awo ne, za ku je ku yi awonta ku dawo. Ana buƙata wato kaman cikin gwangwani guda ɗaya wato na Peak Milk, cikin gwangwani guda ɗaya na Peak Milk ake buƙata. Za ku zo wato za ku wanke ta sama-sama, ɓawon baya-bayan ɓawonta jaja-jajen nan, wato kar ku cire shi gaba ɗaya, kawai wankewa za ku yi sama-sama. Sai ku zuba a tukunya. Sannan sai ku nemo wato kanamfari kaman rabin ƙaramin cokali, kanamfarin nan kamar rabin ƙaramin cokali, sai ku zuba. Sai ku nemo ruwa kaman kofi, cikin kofi, ba wai irin babban kofin nan ba, akwai kofi ɗan daidai za ku nemo, sai ku zuba a ciki, sai ku bar shi ya tafasa. Idan ya tafasa, za ku tace. Idan kuka tace, banda ba a buƙatan wannan gyaɗan wanda ya nunan nan, ba a buƙatan shi, shi za ku yi sadakan shi ko ku zuba ko ku zubar da shi. Wannan ruwan ake buƙata. Wannan ruwan za ku tace shi. Idan kuka tace wannan ruwan, wato za ku raba shi biyu, cikin kofin nan za ku raba shi biyu. To sai ku bari ya ɗan yi ɗumi, kar ya yi sanyi, ya ɗan yi ɗumi, kar ya yi sanyi. Wato sai ku zuba zuman ku a ciki, ku zuba zuma ɗan daidai, sai ku garwaya, ku garwaya, sai ku sha. Ana buƙata ne kuma idan za ku sha, ku haɗa wannan abun, ku haɗa shi ne wato da yamma, da yamma za ku haɗa shi. Sannan wannan rabi da ya rage, washe garin shi da yamma, sai ku ɗan ɗumama, sai ku zuba wato zumar ku a ciki, wato sai ku sha. Kun ga wannan an muku bayani ne game da haɗi ɗaya. Za ku iya kimantawa kuma ku ƙara ya zama haɗi biyu ko kuma haɗi uku, wato ya zama na kwana 6 ko kuma na kwana 4. ‘Yan uwa musulmai, wannan magani yana magance wato typhoid. Typhoid wani wato cuta ne wanda har ya yi chronic yakan iya taɓa hankalin mutum. Sannan malaria yakan iya tsotse jinin mutum, yakan iya wato ƙarar da ruwan jikin mutum. ‘Yan uwa musulmai, hawan jini mafi yawanci wato tunani ne da kuma damuwa yake kawo shi. ‘Yan uwa musulmai, basir shi kuma wato mai, yawan cin mai, yawan cin yaji, wato yawan zama guri ɗaya, shi kuma yake wato haddasar da shi, yake haifar da shi. Wato shi kuma sanyi, wato yawan zama a gurin sanyi, styles, wato shan abubuwan sanyi, duk su suke haifarwa. ‘Yan uwa musulmai, wannan magani yana amfani ne game da cututtuka ƙwaya biyar ɗin nan da na lissafa muku shi. Idan baka da cutar nan, to ba zai ma aiki ba, kar ma ka fara haɗa. Amma idan kana da shi ko kina da shi, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa. Insha Allahu, da yardar Allah, bi iznillahi, in Allah ya yarda, wato za ku kalla sauƙi akan wato wayannan cututtukan. Sannan idan ba ku da shi ma, za ku iya haɗawa domin ku yi wato rigakafin wato wannan cuta. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku je ku haɗa wannan, ku yi sharing, ku yayyaɗa zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su ƙaru, mu taru mu yi tare akan lada. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.